Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Maryam, ba mu kanin labarai.
Rundunar sojan Isra'ila ta ce a yau Litinin dakaranta sun janye daga yankin asibitin Shifa da ke arewacin Gaza bayan kammala wani aiki a can. Rundunar sojan Amurka ta ce ta lalata wasu jiragen sama marasa matuki guda biyu a yankunan da ke ƙarƙashin ikon Houthi a Yemen. Tana mai cewa jiragen na barazana ga jiragen ruwa a yankin. Hukumar tsaro da leƙen asirin Rasha ta FSB ta ce mutane hudun da aka kama jiya Lahadi sun samar da kuɗaɗe da makamai don mummunan harin da aka kai a birnin Moscow a watan da ya shuɗe.
To Allah ya kyauta, kanin labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa yayin da kuɗin naira ke ƙara farfaɗo da darajarta, har yanzu ana ci gaba da fuskantar tsadar kayayyakin masarufi a Najeriya.
So wannan gaskiyar magana, masana'antunmu da suke gida wayanda suke sarrafa wa'annan kayayyakin a gida da shafi shuga, taliya, fulawa, gaskiya su ne hasali ma ba su rage farashinsu ba har yanzu.
Haka kuma za a ji cewa 'yan fansho a jihar Kano sun buƙaci a sayar da wasu gidaje har 324 da aka gina da kuɗaɗensu da hukumar EFCC ta ƙwato musu.
Wallahi a sai da waɗannan gidajen, inda waɗansu gidajen ma da suka fi waɗannan, a sayar da su don a biya mutane haƙƙinsu. Saboda me? Saboda mu muke wakiltar mutanen nan, mu muke tare da mutanen nan, mu muka san irin matsalar da suke ciki.
Muna kuma ɗauke da shirin ilimi garkuwar ɗan Adam da zai duba batun tsarin ilimi a ƙasar Kamaru. Idan lokaci ba mu dama, za mu zaƙalo wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. Albarkacin wannan wata mai alfarma na Ramadan, za mu ji tasirin azumi daga bakin matasa. To amma fa sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Rundunar sojan Isra'ila ta ce a yau Litinin dakaranta sun janye daga yankin asibitin Shifa da ke arewacin Gaza bayan kammala wani aiki a can. Janyewar dakaran na zuwa ne makonni 2 bayan da sojojin Isra'ila suka kaddamar da farmaki a asibitin mafi girma a Gaza, bisa zargin cewa kwamandojin ƙungiyar Hamas na amfani da wurin wajen aikata ayyukan ta'addanci. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta kashe 'yan ta'adda 200 a yankin asibitin, inda ta kai hare-hare ta sama da ta ƙasa. An dai gano gawarwakin mutane a ciki da wajen harabar asibitin yayin da mutane ke komawa wurin bayan janyewar tankokin yaƙi da sojojin Isra'ila. Rundunar sojan Amurka ta ce ta lalata wasu jiragen sama marasa matuƙi guda biyu a yankunan da ke ƙarƙashin ikon Houthi a Yemen. Tana mai cewa jiragen na barazana ga jiragen ruwa a yankin. A cikin wata sanarwa da rundunar sojan Amurka ta tsakiya da ake kira CENTCOM ta fitar, ta ce dakaranta sun harbo ɗaya daga cikin jiragen saman a wato a saman tekun Bahar Maliya, ɗayan kuma a ƙasa a yayin da ake shirin harba shi. A ranar Asabar ne dai aka lalata dukan jiragen guda biyu. Waɗannan ayyukan na da mahimmanci don kare sojojinmu da tabbatar da 'yancin bi ta wurin da jiragen ruwa da kuma tsare hanyoyin jiragen ruwa na ƙasa da ƙasa, musamman don Amurka, abokan haɗin gwiwa da 'yan kasuwa, a cewar rundunar CENTCOM. Hukumar harkokin kasuwancin jiragen ruwa ta Birtaniya bata bayar da rahoton wata barazana ga jiragen ruwa a yankin ba a lokacin. Hukumar tsaro da leƙen asirin Rasha ta FSB ta ce mutane hudun da aka kama jiya Lahadi yayin da suka yi shirin kai wani harin ta'addanci wanda aka daƙile sun samar da kuɗaɗe da makamai don mummunan harin da aka kai a wani ɗakin waƙe-waƙe da raye-raye a birnin Moscow a watan da ya shuɗe. Sama da mutane 140 ne aka kashe a lokacin da wasu 'yan bindiga suka afka babban ɗakin taro na Crocus City Hall a ranar 22 ga watan Maris kafin su bankawa ginin wuta. Wannan shine hari mafi muni da aka gani a Rasha cikin shekaru 20. A cikin wata sanarwa da hukumar ta FSB ta fitar a yau Litinin, ta ce ta kama wasu mutane huɗu kwana ɗaya da ya wuce a yankin Dagestan, waɗanda ke da hannu dumu-dumu wajen samar da kuɗaɗe da hanyoyin ta'addanci ga waɗanda suka aikata harin ta'addancin ranar 22 ga watan Maris a Moscow. A jiya Lahadi, kwamitin yaƙi da ta'addanci na Rasha ya ce ya kama wasu mutane uku da suke shirin aikata jerin laifuffukan ta'addanci. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To in an jima kaɗan Maryam za ta sake mana da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan za mu leƙa Najeriya, Inda ganin cewa 'yan makonnin nan darajar naira sai ƙara farfadowa take a kasuwannin canji. Amma har yanzu 'yan ƙasar sai ƙara kokawa suke da tsadar farashin kayan masarufi a faɗin ƙasar, wanda a baya 'yan kasuwa ke alaƙanta tashin farashin kayayyaki a ƙasar da faɗuwar darajar naira. Wakilin Rukayya Basha ta duba mana wannan batu.
'Yan Najeriya dai na ci gaba da kokawa bisa yadda farashin kayayyakin masarufi ke ci gaba da tashi a kasuwannin ƙasar. Duk da cewa yanzu darajar kuɗin ƙasar na ƙara samun tagomashi. A baya 'yan kasuwa sun alakanta tashin farashin kayayyaki a ƙasar da yadda farashin kuɗin musayar dalar Amurka yake a kasuwar canji. Sai dai yanzu kusan makonni 8 farashin naira na daɗa samun tagomashi. Zaidu Bala shine shugaban ƙungiyar Muryar Talaka a Najeriya. Ya koka game da yadda farashin kayayyaki ke ci gaba da tashi a kasuwannin ƙasar, duk da cewa farashin dalar Amurka ya samu koma baya.
Gaskiya, kamar yadda mutane ka ta faɗa, tashin farashin dala yana sa tashin kayan masarufi. Kuma yanzu a Najeriya ga dalar ta sauko, kuma kayan sun ƙi saukowa har yanzu. To ni ina ganin da cewa wannan laihi ba laihin komi na ba illa laihin 'yan kasuwa da laihin mahukunta. Saboda bai yiwuwa a ce akwai gwamnati a Najeriya a ce an zura ido 'yan kasuwa na cin karensu babu babbaka, yadda duk an haga dama haka aka sai suwa mutane kayayyaki.
Nasiru Mato shugaban 'yan kasuwa ne a jihar Yobe, ya ɗaura alhakin tashin farashin kayayyaki a kan masana'antun da ke ƙasar.
So wannan gaskiyar magana, masana'antunmu da suke gida wayanda suke sarrafa wa'annan kayayyakin a gida da shafi shuga, taliya, fulawa, gaskiya su ne hasali ma ba su rage farashinsu ba har yanzu. Kuma a jiya ma zuwa shekaran jiya an samu ƙari ma a fulawa wadda bai gaza naira 3,000 zuwa 4,000 ba. So gaskiya za mu tattara wannan laifin ne a yanzu abin da shafi wa'annan kayayyakin a manyan attajiranmu waɗanda suke da masana'antu da shafi taliya, fulawa, siga.
A hirarsa da Muryar Amurka, Dr. Isa Abdullahi Kashere, manazarci kuma masanin tattalin arziki a Jami'ar Tarayya da ke Kashere, jihar Gombe, ya ce faduwar darajar dalar Amurka a kasuwar musayar canji ba zai sauko da farashin kayayyaki a ƙasar nan take ba.
Masu kasuwa da kayayyaki a yanzu da 'yan masu masana'antu, kamfanoni, duk abin da za su saya a dala, wataƙila sun saye shi na wata 3, 4 ko wata 5 nan gaba, sun ajiye shi a tsadar da yake suna ganin dandalar tana yawan haurawa. To Allah cikin taimakonsa sai farashi ya sauka. To su abin da ya kamata dama su yi shi ne, tun farko bai kamata su ƙara kuɗi na kaya da aka siyo shi da farashi mai sauƙi ba, domin suna tsammanin za su saye shi da tsada. To da ba su ƙara ba, da ba wani dalilin yanzu da zai zamanto a ce yanzu yanzu sai sun sauke. Da sun bari a lokacin sai sun siyo mai tsadar kafin su siyar da tsada. Wanda suka saya da saukin, da sun sai da shi da sauƙi, da ba a samu matsala a wannan wajen ba. Don a zahirance haka tattalin arziki yake tafiya.
Yanzu dai 'yan Najeriya dai na dakon ganin irin matakan da gwamnatin tarayya za ta bijiro da shi domin ganin farashin kayayyaki sun sauko a faɗin ƙasar. Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
To a gaida Rukayya Basha, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Maryam ta damar da ƙarshen labaran duniya.
Babbar jam'iyyar adawa ta Turkiyya ta ci gaba da zama kan gaba a manyan biranen ƙasar, ta kuma samu nasara a wasu wuraren daban a zaɓen da aka yi jiya Lahadi. Wani babban sauyi na bazata ga shugaba Recep Tayyip Erdogan, wanda ya ƙudiri aniyar sake lashe waɗannan biranen. Yayin da aka kidaya sama da kashi 90 cikin 100 na akwatunan zaɓe, magajin garin Istanbul mai ci Ekrem Imamoglu na jam'iyyar CHP shine ke kan gaba da gagarumin rinjaye a birnin Turkiyya mafi girma inda ake hada-hadar kasuwanci, a cewar kamfanin dillancin labaran Turkiyya na Anadolu. Bisa ga sakamakon zaɓen, Mansur Yavas, magajin garin Ankara babban birnin ƙasar, zai ci gaba da riƙe mukaminsa yayin da ya doke abokin hamayyarsa da maki 25 na ban mamaki. Baki ɗaya jam'iyyar CHP ta lashe ƙananan hukumomi 36 cikin 81 na Turkiyya, a cewar kafar Anadolu. Lamarin da ya nuna jam'iyyar ta ci galaba a wurare da yawa inda jam'iyyar Erdogan ta fi ƙarfi.
Erdogan ya amince da kayan da ya sha a zaɓen a wani jawabi da ya gabata a fadan shugaban ƙasa. Yana mai cewa jam'iyyarsa ta fuskanci koma baya a faɗin Turkiyya. Gwamnatin Taliban ta Afghanistan a jiya Lahadi ta tabbatar da cewa ta kama 'yan ƙasashen waje da yawa, ciki har da Amurkawa biyu, saboda zargin keta dokokin ƙasar. Zabihullah Mujahid, mai magana da yawun gwamnatin Taliban, ya faɗa ta gidan rediyon ƙasar cewa sun sanar da Amurka game da tsare 'yan ƙasar ta. Bai dai bayar da wani ƙarin bayani ba, haka kuma bai bayyana ƙasashen sauran waɗanda suke tsare da su ba.
Maryam Dauda kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. 'Yan fansho a jihar Kano sun buƙaci hukumar kula da asusun fansho ta jihar ta hanzarta sayar da gidaje da hukumar EFCC ta karɓo musu waɗanda gwamnatin jihar ke riƙe da su fiye da shekaru 10 da suka gabata. Gidajen da an kiyasta kuɗinsu zai zarce naira miliyan 4,000. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A shekara ta 2012 zuwa 2013 ne gwamnatin jihar Kano ta wancan lokaci ta ranci kuɗaɗen sama da naira miliyan 4,000 daga asusun 'yan fanshan jihar domin gina wasu rukunin gidaje bisa wani tsari na haɗin gwiwa domin saka jari. Tun da fari dai sai da wannan fasali ya fuskanci turjiya daga wani sashi na 'yan fanshan jihar, amma da yake aikin gama ya gama, tilas ta sanya suka haƙura. Ko da yake an gina waɗannan gidaje a mashigar birnin Kano daga Zaria da kuma wasu a kan titin zuwa Ɗanbatta idan ka fita daga birnin Kano, sai dai bayan wasu shekaru wasu daga cikin 'yan fanshan sun shigar da ƙorafi gaban hukumar EFCC dangane da makomar kuɗaɗen da aka ranta daga asusun hukumar fanshan. Bayan fiye da shekaru 10 wannan batu na gaban hukumar ta EFCC, a ƙarshen watan nan na Maris da ya gabata ne hukumar ta EFCC ta miƙa takardun mallakar gidajen 324 ga hannun hukumar kula da 'yan fanshan jihar Kano a madadin kuɗaɗen su naira miliyan 4,000.1 da aka yi amfani da su wajen gina waɗancan rukunin gidaje. Kwamar Salisu Gwale shine shugaban ƙungiyar 'yan fansho ta Najeriya reshen jihar Kano.
Kuɗi ne aka ɗauka 4.1 ɗin biliyan aka sa hannun jarin. Waɗannan gidaje an soma su, waɗansu an gama, waɗansu ba a gama ba. Saboda haka za ka zo da aka ce za a ba mu da waɗanda ba a gama ba da waɗanda aka gama, aka ce muka ce a babu wanda zai mana wannan abu. An ɗauki kuɗin mu liquid cash, sannan kuma da wani da gidajen ma da ba a gama ba. Ba irin maganar da ba mu ba, irin zagin da ba a yi mana ba. Muka ce mu ba mu yadda ba. Kuma da aka ma zauna aka yi lissafin, ai akwai kuɗi ma da aka ce wai sai mun yi ciko saboda an raina mu. Ni kuma a lokacin, saboda ni ne custodian na yan fansho, na ce ba wanda zai yi mana wannan kuɗin mu, sun daɗe ba su zo da riba ba, kuma yanzu a zo a ce da mu an yi lissafi na waɗannan gidaje 324, sai kuma an zo mun yi cikon kuɗi.
Tuni dai Alhaji Habu Muhammad Fage da ke zaman shugaban hukumar kula da asusun 'yan fansho na jihar Kano ya tabbatar da karɓar takardun waɗancan gidaje.
Abin muhimmi shine an kai ƙara ga abin sake so, to dai an yanke hukunci ga gidaje 324, EFCC ta amsa. Muna da takardun yanke hukuncin nan da list na gidaje duka baki da an ba mu.
Kafin ita EFCC ta shiga, a hannun wa waɗannan gidaje suke?
Gidaje a hannun gwamnati ne, tunda gwamnati ce ta ranci kuɗi ta gina da zama cewa to kuna da kuɗi kuna sayan kadarori.
Yanzu ka tabbatar da cewa EFCC ta ba ku takardun gidaje, menene mataki na gaba?
Mataki na gaba, za mu zauna da membobi na board board, za mu yanke hukuncin abin da ya kamata a kan gidajen.
Dangane da yadda ya kamata a yi da waɗancan gidaje da hukumar EFCC ta yi nasarar baiwa 'yan fanshan kuwa, Alhaji Salisu Gwale, shugaban 'yan fanshan na Kano, na cewa.
Wallahi a sai da waɗannan gidajen, inda waɗansu gidajen ma da suka fi waɗannan, a sai da su don a biya mutane haƙƙinsu. Saboda me? Saboda mu muke wakiltar mutanen nan, mu muke tare da mutanen nan, mu muka san irin matsalar da suke ciki. Mutanen nan ka kalle su za ka iya yin kuka ma idan ka kalli wani a irin yanayin da yake ciki.
Yanzu haka dai hukumar kula da asusun fansho ta jihar Kano na bin gwamnatin jihar Kano bashin kuɗaɗe sama da naira miliyan 30,000, al'amarin da ya sanya galibin ma'aikatan gwamnatin jihar ke kwashe fiye da shekaru 4 zuwa 5 kafin su sami haƙoƙinsu na sallama bayan ritaya daga aikin gwamnati. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud Ibrahim Kwari, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 1031. Haka kuma a jamhuriyar Nijar za a iya samu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM.
To yanzu a nan Washington DC agogon muna cewa ƙarfe 11 da minti 12.